Wato Malam Bahaushe ya yi gaskiya da yake cewa naka shi ke ba da kai. A wani labari yanzu yanzu ya tabbatar da cewa ƙasar Turkiyya ta dakatar ko kuma ce ta kulle dukkanin wata dukiya da ke da alaƙa da manyan gwamnatoci da kuma manya-manyan shahararrun 'yan kasuwa da ke da alaƙa da mallakar makaman nukiliyar ƙasar Iran. Ƙasar Turkiyya ƙarƙashin jagorancin shugaba Recep Tayyip Erdogan ya bayyana al'amarin a matsayin yunƙurin bin dokar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana na da wannan takunkumin snapback mechanism akan ƙasar Iran, wanda ƙasar ta amince da ita tare da sanya hannu akan ƙudurin da ya amince da kulle asusan gwamnatocin ƙasar Iran da ke ƙasar, tare kuma da wasu manya-manya daga cikin kamfanoni waɗanda ke da ruwa da tsaki wurin mallakar makamashin na uranium na ƙasar Iran, wanda ƙasar Iran ake fafutuka akan ta miƙa shi ga ƙasar Amurka ko kuma Faransa, wanda zai wa ƙasashen tarayyar Turai ciwon ido akan shirin nata na mallakar makaman nukiliya. Zuwa yanzu dai a hukumance shugaban na ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya sanya hannu akan dokar da ta kulle asusan hukumomi tare da 'yan kasuwa a cikin ƙasar Iran waɗanda ke da hannu a shirin na mallakar makamin mai linzami na ƙasar Iran, inda ya bayyana shirin a matsayin goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya akan ƙudurin da ta ayyana na shigar da ƙasar cikin wannan takunkumi. Cikin abin da wannan sa hannu da shugaban ƙasar Turkiyya ya yi, abubuwan da zai shafa ba wai iya fannin har haɗa makaman nukiliya ba ne ba kaɗai. Takunkumin da a ƙasar ta amince da shi ya haɗa da kan kamfanoni, guraren bincike, tare kuma da bankuna da kuma wani guraren da suka kasance gurin jigilar manya-manyan kayayyakin da jiragen ruwa kan ɗauka. Duka takunkumin da ƙasar ta Turkiyya ta sawa hannu zai shafi waɗannan ɓangarori da kuma ɗaiɗaikun jama'a na cikin gidan ƙasar ta Iran. Abubuwan da takunkumin ya shafa kai tsaye sun haɗa da Atomic Energy Organization of Iran da kuma Bank of Sefa. Sannan takunkumin a ɓangare ɗaya zai shafi wurin da aka ayyana da Nuclear of Isfahan Fuel Research and Organization Center, wanda aka kira ambaci sunan gurin da NFSHE a hukumance, yayin da matakin takunkumin dai zai shafi wani guri da aka ayyana da Isfahan Research Center for Nuclear. Shi ma an tabbatar da cewa takunkumin da ƙasar ta sanya wa hannu zai shafi gurin da ya hada da gurin binciken sarrafa makamin nukiliya da kuma gurin da ake ayyuka gurin samar da makamashin na nukiliya, wanda ya hada da kafofin Isfahan a hukumance. Takunkumin zai shafi wani fitaccen babban kamfani na jigila wanda aka ambace shi da Irano Hind Shift Company, wanda ya kasance yana da alaka da jigilar manya-manyan gangunan ɗanyen man fetur na ƙasar ta Iran. Sannan takunkumin zai shafi wani babban kamfani wanda ake ajiyar maƙudan kuɗaɗen ta hanyar wanda aka samu ta hanyar jigila, wanda aka bayyana sunansa da Fast East Shipping Bank, wanda yake cikin ƙasar ta Iran. Takunkumin kai tsaye zai shafi wani guri da aka bayyana da Karaj Institute of Research Center ta ƙasar ta Iran, wadda ake bincike gurin nazarin yadda ake harhaɗa makamashin nukiliya. Takunkumin zai shafi wani babban kamfani wanda aka ayyana shi da sunan Nusba, wanda ya kasance kamfani ne na samar da makamashi, tare kuma da wani babban kamfani wanda aka ayyana shi da RST, shi ma ya kasance babban kamfani ne na samar da makamashi a cikin gidan ƙasar ta Iran. Takunkumin ya haɗa da South Shipping Line of Iran, tare da kuma wasu daga cikin jerin kamfanonuwa waɗanda ba ayyana ba, waɗanda suke da ruwa da tsaki da samar da makamashi da kuma bincike akan harkokin samar da makamashin nukiliya a cikin gidan ƙasar ta Iran. An bayyana wannan sauye-sauyen hukunci a cikin Official Gazette, wani gidan jarida wanda ake wallafa kudure-kuduren da aka samu sauyin su a cikin gidan na ƙasar ta Turkiya, inda aka bayyana wannan ci gaba ya samo asali ne tun daga cikin shekarar 2006, lokacin da aka fara ƙaddamar da shirye-shiryen gwamnati a cikin wannan jarida ta musamman. Wannan ya ƙara tabbatar da matsayin ƙasar ta Turkiya wurin bin dokoki sau da kafa na Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ayyana akan duk wata ƙasa wadda aka ayyana wa takunkumi. Ƙasar na shirye domin tabbatar da cewa takunkumin ya yi aiki akan ƙasar domin gujewa bijirewa matakan Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan mataki ya nuna a fili yadda ƙasar Turkiya ke ƙara mara baya ga ƙudurin da ya tursasa wa ƙasar Iran sanya mata takunkumi domin sauka daga ƙudurinta na mallakar makamin nukiliya. Duk da yadda aka ambaci dama akwai takun saƙa a tsakanin ƙasashen, musamman ta fannin diflomasiya. An bayyana cewa wannan al'amari na zuwa ne jim kaɗan bayan da Tarayyar Turai ƙarƙashin ƙungiyar ƙasashen Itiri suka ayyana dawo takunkumi akan ƙasar ta Iran. Ita ma a ɓangaren ta, ƙasar Turkiyya ta bi sahu, inda ta bayyana goyon bayanta akan dawo da takunkumi akan ƙasar Iran domin tabbatar da ta dawo daga shirinta na mallakar makamin ƙare dangi da nukiliya.